Ban yiwuwa ka samu ilimi ba a takarda. Ilimi a takarda a ƙasar ba ilimi ba. Ba zai yiwu ba sai ka je gaban malami sirrin na wurin ka ɗauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo Alqur'ani, ai shi bai yi karatu ba. Ummi ne, bai iya rubuta haruffa ba. Inda ya iya ya rubuta mana, a sai dai tsara sabon su da suka san larabci suka iya, zai dinga gaya musu suna mamaki, a'a wannan baki ina wannan, in ba Allah ba ina zai yi wannan, in ba Allah ba zai yi ba. To idan suka ɗauko daga annabi, su kuma sahabbai sai su dinga karantar da juna, sahabbai suka karantar da tabi'ai, tabi'ai suka karantar da tabi'una, tabi'u tabi'ina, har abin yayi faɗi har zuwa wajen mu. Sadaka duk mutumin da zai ce shi zai ɗauki ilimi haka kawai a karatu wajen ya san larabci ya faɗo, ba zai fahimci komai ba. Dan ka iya larabci ka ɗauki littafi ka karanta ba za ka iya ba har abada. Ai sirrin yana wajen je gaban malamin ka ɗauko, ka tankwashe kafa ka ɗauko. In kun lura, duk wanda ya san manya-manyan malamai lokacin da ake karantarwa da akwai lokacin da in almajiri ya kai ba a fassara mashi, ba wai bai san abin da ake karantar shi ba ne, amma ladabi gaban malamin. Mun gani a gaban iyayenmu ana karantar da hadisi ba su fassarawa, sai a ce hadisi ne wani wani an wani an wani an wani, sai in an je wurin da ya kulle sai a yi fassara. To yanzu ya ci gaba da ka iya larabanci ba larabci ba, da ka iya larabanci baka je gaban malamai ba, ka ɗauko magana kana an gane ko an fahimta ko kai baka fahimta ba. Yaushe mai ido ɗaya zai ce ya fi mai ido biyu? Ai gaban malamin nan da ka je ka karanta nan sirrin yake. Ka zauna ka tankwashe kafa kana zuwa, wallahi kai da kanka sai ka zargi kanka ce au da ba haka na ɗauke shi ba. Na taɓa jin wani bawan Allah yana karanta Sahihul Bukhari. To in kana karanta Sahihul Bukhari za ka ga an sa ha a wurin ha an wuce. To da yake sai na gane bai je wajen malamai ba, da ya zo ha sai ce ha a wannan Buhari, ha a wannan Buhari. A'a, ai ilimi ne a hawulil isnada. Abin da yake wurin hawulil isnada. Me ya hawulil isnada? An ɗauko daga wani, daga wani, daga wani, daga wani har zuwa wani. To an yi ta wannan ɓangare, gashi za a ɗauko ta wani wuri kuma daga wani, daga wani zuwa wani. To mai Buhari maimakon ya ce maka hawulil ya ce maka tsawon bayani zai ce ha hawulil isnada kawai. To haka za ka yi ta ji idan mutum ba ya je makaranta ya ɗauko ba, zai ga yana ta baragada. Haka Ƙur'ani ma ya kama sama ya haɗa da ƙasa ya ɗebo wuya ya haɗa. Saboda zuwa wajen malamin sirri ne. Wannan ya nuna maka Annabi Muhammadu ne. Allah na iya bashi direct daga gare shi, ya sa Jibrilu tsakani. Ko da ya sa Jibrilu tsakani, in Jibrilu ya yi har wani lokaci ya ce Jibrilu mai annabi ya ce me ake nufi da kaza, sai ce na sai na tambayi Ubangijinka. To kaga shi ilimi na addini ba a samun sa akan hanya, ba jarida ba ne, ba a tsintan sa a kasa, sai ka je wajen malami. To Allah yana gaya wa annabi na qabla an yuqla ya qul ka ce rabbi zidni ilman, Allah ka kara mini ilimi. Anan ma wani ilimi ne mai yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya kara mishi kiyo, bai ce ba. Ya ce Allah ya kara mishi yarda, ya riga ya gaya masa wani so bai yi karabu ka mazalla. Duk abin da ka sani Allah zai yayi wa annabi, kar ma ka nemi ƙari, kamin ka faɗa ma ni na riga na maka. Amma da aka zo ilimi ya ce wa qul rabbi zidni ilman, Allah ka ƙara ya mani ilimi. Shine bai tara ilmul awwalin wal akhirin, ilimin farko da na ƙarshe, ya san jiya, ya san gobe, har lahira ya sani. Yau ga sai Allah yana cewa ka ƙara mini ilimi. Kaga duk ilimin ka wa fawqa kulli dhi ilmin alimun. Alhamdulillah.